Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanku da dawowa cikin shirin na namu na ku buɗe kunnuwanku kashi na 8. Muna cikin littafin nan ne mai suna Ƙazama Shalele, wanda Husaini ATK ya rubuta, wanda Hassan ATK ya ɗauki nauyinsa. Ni ce Anti Mimi mai gabatarwa. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda Husaini ATK ya ce ma Hassan ATK, "Ka bar ni na huta, zan ƙarasa maka duka labarin gabaki ɗaya." A nan muka tsaya, a yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Husaini ATK na farkawa ya ci gaba da bawa Hassan ATK labari, ya ɗora daga inda ya tsaya. Murna kamar mai Hassan ATK ya rinka, na ya nutsu yana sauraron ɗan uwan nasa. Ana cikin zaman makoki sai ga wata tawagar ta ɗungumo, maza ne 'yan group ɗin fikirar marubuta, kamar dai yadda su Maryam suka sanar mata. Bayan sun yi gaisuwa daga waje suka shigo cikin gidan wajen Shalele. Shalele ta yi murna da ganin su, musamman abokan hirarta da kafin aure ko da yaushe suke tare. Sun yi mata Allah sanya alkhairi, sannan suka yi mata gaisuwar rasuwar da aka yi mata ta mai daddawa. Shalele ta yi godiya, daga nan ne duk suka dunguma suka tafi, har sauran ƙawayen nata su Maryam Kano suka tafi gida. Sai da aka yi sadakar bakwai, Ahmad na ta tunanin halin da yake ciki, ya yi amarya amma har yanzu babu wani labari. Allah Allah yake a yi bakwai ya je ya samu Shalele cikin sabuwar duniya. Duk wannan kwanakin da aka yi, Shalele jikinta bai ga ruwa ba, banda fuska da hannu da kafa da kullum take shafawa. Ana watsewa tun a ranar Ahmad ya fara shirin angwancewa a daren ranar saboda zumuɗi ko abinci bai ci ba. Da ƙyar ya samu ya ɗan tura kaɗan saboda ya san ba a son zama da yunwa, musamman in zai kasance tare da ita. Bai cika cikinsa ba, bai kuma ji wata yunwa ba. Bacci ya ci abin da ya sai sawwaka, sannan ya je samu Shalele a ɗakinta. Shalele ta yi kyau, ta yi shar da makeup, matsala ɗaya babu wanka, duk da ba mai iya ganewa sai wanda ya matsu kusa da ita. Bai sha wata wahala akan neman Shalele ba, ta ba shi dama ta amince. Murna duk ya cika Ahmad, nan ya kashe wuta ya ɗukufa kashe manyan arna. Tun lokacin da suka fara wannan al'amari, Ahmad ya rinka cin karo da wasu muggan makamai a wajen Shalele wanda baki ba zai iya furta su ba. Babu yadda ya iya, don ya riga da ya kwaɗaitu da son abubuwan da ya daɗe yana nema. Ala dole ya ci gaba da kashe manyan arna. Ita kuwa Shalele damar ta ce ta samu, wadda ita ma ta daɗe tana jira lokacin. Washe gari Ahmad zama yana nazarin abubuwan da ya fuskanta a daren jiya game da Shalele. Gashi yana buƙatar sake kasancewa da ita, sai dai idan ya tuno tsananin wahalar da ya sha ta rashin yin shebin da tsabtace guraren da ya dace da shi kansa jikin nata har ma kanta, sai ya ji duk ya fita a ransa. Duk wata kissa ta jawo hankalin maza irin ta mata, Shalele ta iya ta, sai dai ko da ta yi ba ta tasiri a wajen Ahmad. Duk bayan da ya ɗanɗana azaba, ganin Ahmad bai ƙara bin ta kanta ba, duk wani zumuɗi da yake a kanta ya daina. Shalele ta fara tambayar kanta me ya faru haka, bayan ta san ana cewa amarya suna kasancewa da angonta a rana sama da sau 7 ma, amma ita yi ɗaya komai komai ya lalace. Duk wannan tambayar da zuciyarta ta yi mata, bata iya gano inda amsar take ba. Kwana biyu shiru, babu wani labari game da Ahmad da kuma Shalele. Kasa jurewa Shalele ta yi ganin shirin yayi yawa, samunsa ta yi ta fayyace masa irin yadda sanda take masa, wanda shi kansa bai san ta hanyar da zai bullo mata ba don ta gyara matsalarta, tunda ba wani daɗewa suka yi da ba. Duk da haka ya ce da Shalele ta je ta yi wanka ta shirya, gashi nan zuwa. Murna ba a cewa komai game da Shalele, ba ta yi wanka ba, foda kawai ta ɗauko ta shafa, ta yi makeup, sai da ta sai kaya da ta saka na atamfa, riga da zani wadda aka yi mata maji gaba ko da ta samu ciki. Tana fitowa tana fari tare da murkuɗe murkuɗe. Bata rai Ama ta yi saboda takaici, sai dai ya yi mata uzuri bata san kan abun ba. Wani sashi na zuciyarsa kuma ta ce babu yadda za a yi a ce bata san ba haka ake ba a shekarunta a kuma wannan zamanin. Watsar da zancen zuciya yayi, tana karasowa ya ce ta je ta cire kayan ta dubo wasu irin na jiya. Ta koma ta saka kayan jiya da ta cire, ya ce ba su ba, ta koma ta sake wasu, ta koma ta sake wasu color din, sai a sannan ta je ta sako wasu pink color, sosai suka yi mata kyau. Sai kamshin turaren da ta fesa ne yake dokar hancin Ahmad. Nan dai ta ja zuciyarsa har sai da suka shiga ɗaki don kashe manyan arna.
Basu wani jima da juna ba ya yi zumbur ya miƙe, musamman yadda ya ci karo da wasu muggan abubuwan da bai taɓa yi tsammanin ganin su tare da Shalele ba. Da sauri ya miƙe ya bar ɗakin bayan da ya ja kayansa ya mayar, fuskarsa babu walwala, ya koma falo tare da dafa kansa bayan ya sunkuyar saboda takaici. Tunanin abubuwan da ya riska ta tare da Shalele yayi, don bai taɓa tsammanin hakan daga gare ta ba. Har yanzu bata yi shebin ba, gashi cukus kamar hammatar ɗan iska. Duk wasu gurare da ya kamata ta tsaftace Shalele haka ta bar su, banda wari da ɗoyi babu abin da suke yi. Can kuwa wajen da ba sai na faɗa ba, bayan wari da yake har da wasu ƙananan tsutsotsi. Da ganin alama ko wankan tsarki Shalele ba ta yi ba ranar da suka kasance tare da Ahmad. Al'amarin da ya ɗaure masa kai kenan. Ya shiga tunanin, anya Shalele ta taɓa sanin menene tsafta? Ta taɓa tsaftace jikinta kuwa? Ya girgiza kai saboda takaici. A guje ta biyo shi. Lafiya? Ya miƙe ya fito, bai ce da ita komai ba. Ya ce, "Ki je ki kwanta, ni zan yi wani aiki ne yanzu." Babu yadda Shalele bata yi ba, amma ya ki zuwa har ta haƙura ta koma, kowa ya kwanta a inda ya fi masa. Girkin Shalele na farko a gidan Ahmad ya ci karo da kyankyaso, wanda ya kasa cin abincin, ya kai rata ya nuna mata. Tafi tafi ana kwana ana tashi, ƙazantar Shalele ta ƙara tsananta, domin kuwa ta samu ciki kuma laulayi da take amai ko ta ina. Haka yau duk wajen da ta ga dama take tofarwa. Majina kuwa har kan soson wankan Ahmad ya sha gani. Ƙarshe ya suna soson gudun ɓacin rai. A kowace rana in Shalele za ta yi girki, sai Ahmad ya ci karo da wasu abubuwan, ko gashi ko wani ƙwaron ko kusa ko guda. Har mamakin yadda take barin suke shiga girkin yake yi. Ƙarshe ya kaurace cin abincin a gidansa, ya gwammace ya je waje ya siya. Wata ranar da mahaifiyar Shalele ta zo gidan, sai da ta kusa yi mata duka saboda ƙazantarta. Kwanukan wanke-wanke har a ƙarƙashin gado, cikin da yake cikinta ne kaɗai ya ƙwace ta, har mahaifiyarta ta ƙyale ta, ranta ɓace ta bar gidan. Shalele kullum ka ganta da ɗaurin ƙirji, zanin yayi muguwar dauɗa, abin ƙyanƙyami. Kaya kam yadda ta saba su kaya kuwa yadda ta saba tsume su na wanki tun a gida, har yanzu haka take. Abin yana damun Ahmad, kullum zancensa yayi zaɓen tumun dare, a zatonsa mai tsafta ce. Abokansa shawarar da suke bashi shine ya ƙara aure ko kuwa ya sake ta, amma Ahmad bai karɓi shawararsu ba, ya ci gaba da zama da Shalele. A kwana a tashi Shalele ta hayu, yaro har ya fara wayo. Shalele kazanta ya ci gaba da karuwa. Kana shigowa gidan zaka ci karo da kayan kashi zube, kashin a gefe can ɗaya gefen kuma kayan wanke-wanke ne da kuma ƙanzo duk ya zube. Kwanuka sai su yi kwana 10 a waje a zube ba a wanke ba. Sai ƙura da ta mamaye kwanukan. Kullum sai za ta yi girki take ɗauka ta wanke wanda za ta yi amfani da shi. Takaici iri-iri ba irin wanda Ahmad baya gani. A ƙarshe ya amince da zai ƙara aure. A nan ana cikin haka Shalele ta ji labarin aurensa, bata wani damu ba dan ba ta da kishi ko kaɗan. Bayan wasu kwanaki amarya ta tare, ya auro Rila Dingo. Duk da ƙawar Shalele ce, hakan bai sa ta damu ba. Suna ko zaman su lafiya. Ana nan ana nan Ahmad ya fi karkata da Riyalla Dingo saboda ita akwai ta da tsafta. Batun girki ne kadai ba a magana, shine bata iya ba, amma duk wani kula da miji da tsaftar jikinta da ta cikin gida ta san ta kansa. Ba a daɗe ba Ahmad ya siya wa Rila Dingo mota. Tun abin baya damun Shalele har ya fara damunta. In dare yayi sai ta ji ɗif. Ranar girkinta kuwa Ahmad ko a ɗakinta baya kwana, sai dai ya tafi nasa ɗakin. Ƙarshe ma ya fara siyan kwananta yana ba wa Rila Dingo, al'amarin da ya yi matuƙar damun Shalele cikin zuciya. Nan da nan ta fara sanin menene kishi. Kullum ba ta da aiki sai na kuka. Idan ya tambaye ta, ta ce ba komai. Shalele ba ta san matsalar da take damunta ba har sai da ta gaji ta shirya ta kanas har wajen su Maryam Obam da Rabi ISBS don gano mata bakin zaren. Bayan da ta ba su haƙuri a ranar, Fauziya MB Bala mai agogo tana gidan su Maryam Obam suka haɗu, suka ba ta shawarwari, suka koya mata wasu kissosin irin na mata. Sai dai lokacin da Sa'adat Alkali Tsafe ta yi sallama, bayan an gaisa suka ci gaba da tattaunawar da suke kan Shalele. Ganin ita ma ba baƙuwa ba ce, haka ta dage ita ma ta bata nata shawarwarin. Bata bar wajensu ba har sai da magarib ta yi.
Ba su bar Shalele ta tafi ba har sai da suka dafa ruwan zafi mai yawa, suka tabbatar Shalele ta salla jikinta, suka yi mata wani haɗin na musamman don ƙara zaƙin soyayya. Shalele na komawa gida ta ƙara ɗora ruwan zafi mai yawa, sai ka ce mai wankan jego, ta salla jikinta da shi, sai da ta yi saɓi 10 a jikinta kamar yadda suka umarce ta. Sannan ta fito ta gyara ɗakinta, ta feshe jikinta da turare, sannan ta yi na tsugunno. Shi ma ɗakin turaren huta ta saka a ko'ina, da ka shigo sai ka rantse ba gidan Shalele ba ne. Shi ma yaron ta gyara shi haka. Haka ta yi washe gari ma har zuwa ranar girkinta. Lokacin da Ahmad ya fara cin karo da ita, ya zata baƙuwa aka yi, har ya fara jin ta shiga ransa, sai da ta yi magana tukunna ya gane ashe matarsa ce. Mamaki ne kama shi, girkin ma da ta yi masa na musamman ne a tsaftace har da yi masa kwalliya. Binta da kallo ya ta yi yana mamaki tun da ya shiga ɗakin ya ƙi fitowa har washe gari, ya ji daɗin da bai taɓa ji ba. Da sassafe ta tashi ta gyara ko'ina har da jikinta. Ahmad bai san lokacin da ya ɗanƙa wa Shalele ɗin mota ba, sannan yi mata alkawarin kujerar Maka ita da mahaifiyarta don zuwa ƙasa mai tsarki. Ya yi da ya sanin sake yin aure da ya yi. Ita ma kanta mahaifiyar Shalele don farin ciki har da kuka tare da godiya ga mahalicci. Rila Dungama bata nuna bakin cikinta ba, ta yi murna sosai. Ya ce wata shekarar ita kuma ta je. Haka suka ci gaba da zaman su lafiya. To masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen littafin Gazama Shalele wanda Hussaini Etiki ya rubuta shi. Duka duka littafin a nan ya zo ƙarshe, sai mu ce sai mu haɗu a cikin wani sabon littafi, sai mu haɗu a cikin wani sabon littafi ba da jimawa ba. Ni ce taku Anti Mimi mai gabatarwa. Kada ku manta, wannan littafin ya zo muku daga nan tashar Al'amarin Duniya TV ne. Sannan kada ku manta ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun abin da muka ɗaura a kan lokaci.